Ya zama kamar rangadi.
Amma daidai ne.
Ka san abin da ka saba da shi. To ko da girma ya same ka baka yawo sosai, to sai ka ga abin ya dan taso maka sha'awar wani abu.
Eh.
Ka san lokacin gwamnan Lugat ni ne LPO ɗinsa.
Me kuma ake nufi da wannan?
Idan ka ji turawa sun ce LPO, wato mai rubuta tafiye-tafiyen bature, gwamna kenan.
Zama da irin ku dole mu dinga gane irin.
Wani bature mataimakinsa ne shi, Mr. Lakasera. Ai ai.
Assalamu alaikum.
A dan barka.
Alhaji.
Ina gajiya.
Lafiya lau Alhaji, gurin ka nake.
To ma sha Allah, wani marka kake so Allah sa karuwa ce, Allah sa abin sayarwa ne ko jingina ko sayarwa.
A dama an tashi gidan ne yau ba muna da wasu ɗan matsaloli, shine nace bari in zo ko za ka ara min wasu kuɗi don kashe matsala.
Ayyo, kai dan marka kullum baka da aiki sai neman.
Sai ka ce kwana kwana.
Haba da Allah. A'a. Ni a ɗauka ma magana ka ce da muka yi ta gona ta kan tudu, na ɗauka ita ka zo yi yanzu.
Alhaji, ba maganar gona nake maka ba. Ni ga maganar da nake maka, amma ka ɗauko min wata magana saboda Allah.
Bakin ciki ne kake yi kar Alhaji ya karu. Kai dai ka san mun yi maganar gona da kai. Shi ne kuma za ka zo buni buni in baka taimako, in baka taimako iya ba.
Sai ka ce ba ɗan uwanka ba. Mantawa kake da ni ɗan uwanka ne. Wannan matsalar da na shiga kai ma za ka iya fitar da ni.
To kuma shi ke nan dan kana ɗan uwana sai na ga ɗiban dukiya ta ina baka. Hauka ake yi? Ai ba hauka ake ba.
Ya ɗauka mahaukaci ne kai.
Ko hauka ake yi? Ka ji mutum ni ka san dukiya ta in dai ba wani abu za a siya ko a jingina ba, ba na fidda kwandala. Shikenan dan kana ganin ina da dukiya a gurin marka na gada.
Alhaji, ya ishe ka haka. Ya ishe ka. Duk abin da za mu yi mu tsaya mu yi iyayen mu yau. Kar abin ya kai mu ga cin mutuncin iyaye. Dan na zo neman taimako gurin ka ba za ka ci mutuncin iyayena ba. Wallahi za mu kwashi mugwayen yan kallo da kai a nan gurin.
Sun ci uwansu yan kallon.
Ranka ya daɗe.
Kwasa Allah ya tsine ma.
Rashin kunya za ka Alhaji. Alin da shi yanzu in yi kasa kasa da shi. Na kifar da kai wallahi.
Da na buga ma wannan abun wallahi.
Kai je ma kuma. Zauna, zauna.
Shikenan, ba laifin ka ba ne. Alhaji, kai ka ba da damar ya gaya min haka. Na gode wa Allah da ya sa ina da ƙarfi na ba musaki ba ne, ni zan iya zuwa in nema na kaina. Na barka. Kuma za ka zo gurina ne. Saboda wannan makwalan motar.
Motar Alhajin ma ka dafa.
Me farin keken nan kada ki keken. Me farin keken nan wanda kullum sai ya je bakin kasuwa an masa ɓaci a jiki. Shi kada ka.
Alhaji mahaukaci ne. Na fuskanci ya dan fara samun matsala. Wallahi in banda ina jin nauyinka da tuni na ɓaɓɓalla gayan nan. Wannan ɗan iskan yaron ya zo a gaban na yake cin mutuncinka.
Ai wannan ka yi rigewa. Ni dai wannan abin da in dai kai mun maganin sa kai mun daidai, ƙarshen ta wannan ko faɗuwa ne na mutu cewa zai gada ma ina ciki.
To ido na idansa sai na zaune shi wallahi.
Yanzu nan ina zuwa bakin kawo na tadda shi an zuba masa ina irin muruci take ko.